Insha Allah, assalamu alaikum.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya kawo mu wannan masallaci mai alfarma, muka gayyato manyan malamai saboda sun mana nasiha, su gaya mana abin da Allah ya ce da abin da Alkur'ani ya ce. Babu wani abin da ya fi fa'ida irin wannan. A zauna a tara al'umma a gaya musu abin da addini ya ce da abin da Allah ya ce da sharɗoɗi da Allah ya gita mana matsayinmu na musulmi. Allah gafarta malam, da duk abin da za a gaya mana aka abin da ya shafi shari'a an gaya mana. Kuma irin wannan karatu ya kamata a ce ba sai na shirin walima ba. Allah cikin ikon shi, shi ya bani wannan hakimci, ba wani na fafawa kuma ba na fi iyawa ba. Abin da Allah ya tsara haka yake yiwuwa, kuma yadda Allah ya so haka yake sa ya kasance. Allah cikin ikon shi, wannan nasiha da kai malam ko nasiha da kuka yi da kai da takwaranka, nasiha ce wadda take da fa'ida ƙwarai da gaske. Kuma insha Allahu an tada mu a bacci, an faɗakar da mu kamar yadda aka kawo ayoyin Alkur'ani wanda suka nuna haƙƙin shugaba da kuma haƙƙin mabiya. A wannan gaskiya ne. Abin da zan ƙara ni a matsayina na almajiri shine su ma mabiyan ya kamata kuma su yi ɗa'a shugabanninsu. Shi musulunci ya shimfiɗa duk abin da ya kamata mu yi kuma mu koyi a rayuwar mu. Babu wani abu sabo da za mu yi wanda ba cikin musulunci ba. Kuma babban abu a shugabanci shine adalci da gaskiya da riƙon amana. Shugaba ya wa talakawansa adalci kuma ya riƙe su da amana da mutunci. Sannan kuma a tausayawa masu ƙaramin ƙarfi da marayu. To Allah gafarta malam, a wannan nasiha da aka yi insha Allahu mun ɗauke ta, kuma shi wa'azi ba rana ɗaya ba ne ba. Kullum yin shi ake yi. Wani zai ji ba zai bi ba, amma yau da gobe ana yi, Allah ciki ikon shi ke shari'a, yake shirya da wanda ya so a lokacin da ya so. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya shirya da mu a tafarki na daidai. Allah ya mana jagora, Allah ya ba mu sa'a. Kuma insha Allah cikin wannan gundumar tawa, wannan hakimci na Dumurkwal, da izinin Allah za mu yi ƙoƙari mu yi tsari wanda za a shiga cikin ƙauyuka da garuruwa wanda suke a ƙasa na yin da'awa da fahimtar da mutane abin da addini ya ce da abin da shari'a ta ce. Ina ga irin wannan shine zai taimaki al'ummar mu, dan babu abin da ya kai ilimi. Al'ummar da aka ilimantar da su shine ake tsammani za su fi hanya mai kyau. Ko shi wannan abubuwan da suke faruwa na rashin tsaro, akwai rashin ilimi a ciki. Inda duk wanda ya da Allah da manzon Allah kuma ya da tashin alkiyama, to babu wani abun da za ka yi gaugawa a kansa. Kowa a rayuwa rabon sai ke ci, kuma komi sai lokacin shi yayi. Kuma neman ilimi wajibi ne, babu wanda aka ɗauke mashi, kamar yadda babu wanda aka ɗauke wa sallah, sai dai idan akwai larura ta hauka. Na ce mutum ko yana kwance a kan gadon asibiti ba ɗauke mai sallah ba, matuƙa zai iya ɗauka a ran shi cewa na yi niyyar sallar isha'i. To cikin wannan da izinin Allah malam, cikin ayyukan da za mu fara ko abubuwan da za mu shirya, babu abin da ya wuce a gwada mutane addini kuma ilimantar da su. To da izinin Allah da Allah za mu yi ƙoƙari cikin gundumomin nan nawa wanda suke iyakar iko na, mu yi ƙoƙari a shiga cikin ƙauyuka a riƙa da'awa, ana faɗakar da mutane addini. Ka kawo misalai da yawa, mutumin da ya aure ya kai ga wannan manzalin bai san yadda ake wankan janaba ba, to kuma sallama aka yi ta ina take? To saboda haka Allah cikin ikon shi za mu iyaka abin da ya kuma za mu haɗa ƙarfi da ku da gwiwa da ku, abin da za mu iya wa al'umma a iyakar abin da za mu iya. Ina kuma addu'a wannan wa'azi da kuka zo da nasiha da aka mana, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa, wa'anda suka zo Allah mai da kowa gidansa lafiya. Mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alhamdulillah, bayani kenan daga hakimi. Kusan duk abubuwan da aka zana, hakimi ya ce insha Allahu abu ne wanda haƙƙi ya rataye kansu, musamman abin da aka yi magana dangane da ƙauyuka da ƙarancin ilimin da yake ƙauyuka, kuma shi gashi an ba shi Ɓangarorin da suka shafi hakan, ya ce to za a yi ƙarfi da ƙarfe wajen malamai da irin gudunmawar da za su ba da wajen farfaɗo da ilimi da kuma taimakawa mutanen domin su fahimci addini su yi aiki da Allah subhanahu wataala ya bashi ikon yin haka, da sauran dukkan waɗanda suke tafiya da shi wajen dagatai da masu unguwanni da sauran, Allah ba su haɗin kai da kuma kawo ci gaba wajen ɗabbaka ilimi, musamman yadda malam ya faɗa, karantar da mutum addini ya san waye Allah ya bauta mishi shi yafi komi da ka bashi abinci ko ka bashi sutura, saboda duniyar nan shedewa take, za a waye gari ba shi, amma in ya bauta wa Allah zai je ya haɗu da abin da ya shuka. Insha Allah yanzu a kira sallah, mun ce akwai karatu a GRA masjid.